Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 28 ga watan Zulqa'ada, 28 ga watan Zulqa'ada, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kuma ya dace da 18, 19 ga watan Julai, miladiya na haihuwar Annabi Isa alaihi salam, shekara ta 2020. Munasabar karatun da muka ɗauko a jiya, bayani dangane da waɗannan kwanaki masu tsada waɗanda za mu shiga, 10 na farko na watan Zulhajji, idan Allah ya sa muna cikin waɗanda za su gani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin waɗanda za su ga waɗannan kwanaki masu albarka, ya sanya mu cikin waɗanda za su aikata ayyuka da ake fata a aikata na ayyukan alkhairi masu falala, waɗanda ayyuka ne waɗanda mutum in ya aikata ana sa rai ladan ana ninkawa, in mutum kuma ya saba wa Allah kazalika irin waɗannan kwanaki zanuban shi ma ana ninkawa. Allah ya tsare mu, ya kame hannayenmu daga barin saba masa. Idan mai sauraro bai manta ba, a jiya mun yi karatu, mun fara tattaunawa dangane da wasu matsaloli waɗanda suke da alaƙa da wannan 10 da za mu shiga, waɗanda suke masu albarka insha Allahu, daga lokacin da aka ce an ga wata. A jiya, idan mai sauraro bai manta ba, kazalika mun kawo misalai na abubuwa waɗanda suke masu fa'ida sosai. Daga cikinsu mun kawo cewa waɗannan watanni waɗanda muke ciki, kama daga watan Zulka'ada, Zulhajji da Almuharram da kuma Rajab, wanda yake Rajab wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alladhi bainal Jumada wa Sha'ban, wanda yake tsakanin Jumada Thani, Rajab, Sha'ban. Waɗannan watanni ne dukkaninsu masu alfarma. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗaga darajar su ɗoriya akan sauran watanni waɗanda suke guda 12 da Allah ya faɗi a Ƙur'ani cewa: Bismillahir rahmanir rahim, alhajju yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Sannan manzon Allah, sannan Ubangiji subhanahu wata'ala kazalika ya faɗi: inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Ya tabbata kazalika cikin sunna ta halitta ta Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji yakan fifita abin da ya so sama da wani, ma'ana Ubangiji yakan zaɓi wasu ababe ya fifita su sama da wasu a cikin halittu da ya halitta. A jiya mun kawo misalai, idan ba a manta ba, cikin sammai Allah ya fifita sama ta bakwai, cikin abin da ya shafi littattafai da Allah ya saukar Allah ya fifita littafin Alkur'ani, cikin annabawa Allah ya fifita Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Annabi Ibrahim alaihi salam. Inna Allah ittakhadhani khalilan kama ittakhadha Ibrahim khalila wattakhadha Allah Ibrahim khalila. Bayan kasancewarsu suna cikin ulul azmi minar rusuli, wa iz akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin shar'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka ila akhir al-aya. Ubangiji subhanahu wataala ya ce: fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, ulul azmi Nuhin wal khalilul mumajjadu wa Musa wa Isa wal habibu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا. Ubangiji subhanahu wata'ala yakan fifita abin da ya so kazalika sama da wanda ya so. Da haka yana daga cikin abubuwan da Ubangiji subhanahu wata'ala ya fifita irin waɗannan kwanaki da muke ciki, shine waɗannan kwanaki da za mu shiga waɗanda suke masu tsada, kwanaki 10 na Zulhajji. Waɗannan kwanaki, kamar yadda muka fara bayani, da yawa daga cikin malamai irin su Ibn Qudama al-Maqdisi da Imam Nawawi, Ibn Qudama al-Maqdisi cikin littafin shi Al-Mughni da kuma Imam Nawawi a cikin Majmu'ul Muhazzab, dukkaninsu yawanci sun yi bayani haka, kamar yadda ya zo cikin Majmu'ul Fatawa na Lajna ad-Da'ima lil Buhuthi wal Ifta. Dukkaninsu suna ba da hadisai waɗanda suke sun inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadisin Ummu Salama wanda take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce duk wanda yake da niyya ta yin layya ranar Idi, Idul Adha, Idi wanda yake Idi babba kenan, yawmal hajjil akbar. To idan aka ce 1 ga wata ta kama na wannan watanni, wannan wata mai albarka, watan Zulhajji, kada mutum ya aske duk wani abu da yake kama da gashi a jikin shi, ma'ana duk wani gashi, gashin hamata, gashin kai, gashin ƙirji, duk wani gashi da ke jikin mutum ya nisanci aske shi har sai ranar da ya yanka abin layyan shi. Haka kuma na biyu, abin da ya shafi kumba, duk wanda yake ƙoƙarin yake da sa rai da niyya zai yi layya, to abin da ya shafi kumba shi ya ƙoƙari yau zuwa gobe ya yanke, saboda sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Shine ya bar kumbar shi, ba zai yanke ta ba har sai ranar da ya yanka abin layyan shi, sannan a wannan rana yanka. Wannan kuma hukunce-hukunce sun shafi mutumin da yake gida wanda zai yi layya da kuma wanda ya je aikin hajji wanda shi hadaya zai yi. Da haka waɗannan insha Allahu za mu tattauna a kansu. Kazalika yana daga cikin abin da ya tabbata a sunna, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sunnanta ayyuka waɗanda suke masu tarin alkhairi a cikin waɗannan kwanaki da za mu shiga, waɗanda suke masu tarin albarka. Daga cikin irin waɗannan ayyuka za mu ambato wasu daga ciki, don ayyukan alkhairi suna nan da yawa, ba za ka iya ƙididdige su ba. Daga ciki Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka yi bayani, ya fifita waɗannan kwanaki ɗoriya akan sauran kwanaki. Yana da kyau musulmi duk inda yake ya kula abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama shi, kai ma wajibi ne ka girmama shi a rayuwarka. Wa may yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Sannan yana daga cikin abin da yake da kyau musulmi ya kula da shi a rayuwa a duk inda yake shine abin da ya shafi lokaci. Lokaci abu ne wanda yake mai tsada a rayuwar musulmi da inda yake. Wal waqtu anfasu ma unita bi hifzihi wa arahu ashala ma alayka tudi'uhu. Duk abin da ya shafi abin da ake kira lokaci, alwaqt, yana da kyau mutum ya kula da shi sosai. Alwaqtu kasayfi in lam taqta'hu yaqta'ka. Yana da kyau mutum ya kula da lokaci a rayuwar shi. Da haka waɗannan kwanaki guda 10 kwanaki ne waɗanda suke masu tarin albarka. Irin su sukan maimaitu, kamar yadda ɗaya daga cikin magabata yake cewa, so uku a shekara sukan maimaitu. A wannan wata da za mu shiga, shine watan Zulhajji, akwai goman farko masu tsada ne. Kazalika sukan maimaitu a watan Ramadan, irin su goman ƙarshe na watan Ramadan, saboda a ciki akwai Lailatul Qadr allati hiya khairun min alfi shahrin. Sannan kuma akwai su a watan Al-Muharram, goman farko kenan, saboda a ciki ana da azumi na Ashura, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sumu yawman qablahu aw yawman ba'dahu. Ku dinga haɗawa da azumi kafin 10 ko kuma bayan 10, ma'ana ko dai 9 da 10 ko 10 da 11. Wasu malamai suka ce babu laifi ga wanda ya haɗa ga baki ɗaya, li'annahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam arada minna an nukhalifu al-yahuda wan nasara sallallahu alaihi wa sallam. Yana da kyau mu tuna kuma cewa kazalika mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam muna da miza idan an auna mu da sauran al'ummomi da suka shuɗe a baya kafin mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman." Ubangiji ya faɗi a Qur'ani cewa: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب أليم. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه." Ya zo a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa: "Igtanim khamsan qabla khamsin, shababaka qabla haramik, wa sihhatuka qabla sakmik, wa shababaka qabla haramik, wa ghinaka qabla faqrik, wa hayataka qabla mautik." Manzo Allah ya ce mutum ya ribaci waɗannan lokutan. Wa ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal farag. Da haka yana da kyau irin wannan lokaci in ya zo musulmi duk inda yake ya kula, kada ya bari irin waɗannan lokuta in sun zo suna wuce mai a asara, bai ci ribar su ba, ko kuma a ce sun zo sun wuce bai ma san irin waɗannan lokacin akwai su a addinin musulunci ba, waɗanda suke gara ɓasa ne wallahi sosai ga musulmi. Yana da kyau duk inda yake kula irin waɗannan lokuta in sun zo ya kame hannun shi gabarin biya wa shaidan, ya kame hannun shi gabarin saɓawa Allah subhanahu wa ta'ala, ya zamto mai rige-rige. Wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum, sari'u fasabiq wasabiquna sabiqun ulaika almuqarrabuna fi jannatin na'im. Ya zamto yana cikin waɗanda ake rige-rige da su wajen aikata ayyuka na alkhairi. Yana daga kyau, yana daga cikin abin da kuma ya kamata mutane su kula shine waɗannan kwanaki guda 10, kamar yadda muka biya hadisai jiya waɗanda suke ingantattu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: "Ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah subhanahu wa ta'ala min hadhihi al-ayyam", yani al-ashr al-awwal min Dhul-Hijja. Kwanaki 10 farko na watan Zulhijja, manzon Allah ya ce babu wasu kwanaki a kwanakin duniya da ake da su na shekara da suka kai su. Qila ya Rasulullah, walal jihad? Qala walal jihad. Manzon Allah, ko da jihadi, wanda jihadi Ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin waɗanda Allah zai sa aljanna, Allah ka sa mu cikin su, babu wanda za a tashe shi a gidan lahira wanda in ya ga matsayin shi zai yi burin a dawo da shi duniya dan ya maimaita wannan aikin da yayi ko ya ɗaura ɗoriya irin wanda ya jihadi. Inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Ya zo a cikin Ad-Durrul Manthur na Imam Suyuti, ya ce sahabban manzon Allah sun tambaye shi, muna so ka sanar da mu, a tambayi Ubangiji ya sanar da mu wani aiki Allah ya fi so. A lokacin nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah ya turo mala'ika aka sanar da shi, inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Lokacin da aka ba su labari sai suka ga cewa jihadi kuma abu ne wanda yake mai wuya, zaka miƙa wuyarka ko ka kashe ko a kashe, wannan sai musu nauyi, ko kuma a ce yama wasu daga cikin su nauyi. Ubangiji subhanahu wataala ya ce lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqatan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Da haka alaikum min al'amali ma tutiqun fa inna Allah la yamallu hatta tamallu. Ayyuka ahabbul a'mali ila Allah subhanahu wa ta'ala adwamuha wa in qalla. Aiki abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa mana shine ka dage ka daure ayyukan da kake aikatawa na addinin musulunci, kada ka damu da yawan su, a kaɗan mai yawa, kaɗan mai albarka, kaɗan mai albarka. Mutumin da zai kaɗan mai albarka shine aka fi so, ba wai mai tarin yawa wanda an aka yi yau ba za a maimaita ba kila sai bayan wani lokaci wanda yake mai tsawo. Da haka yana da kyau mu kula da wannan kamar yadda ya tabbata a sunna. Yana daga cikin abin da muka yi bayani jiya kazalika cewa dukkanin ayyuka da ake aikatawa, sawa'un na ayyukan alkhairi ko kuma waɗanda suke kishiyarsu a waɗannan kwanaki masu albarka irin waɗanda Allah yake girmama su, mutum yana da kyau musulmi ya sani cewa idan ka girmama waɗannan kwanaki masu albarka masu alfarma, to ka sani ladanka yana hauhawa, yana ƙaruwa, yana ninkuwa ne. Kamar yadda kuma in ka saba wa Allah irin waɗannan kwanakin, baka damu da matsayinsu ba, baka damu da girmansu ba, to kazalika zunuban mutum zai iya yiwa kuma su ma ya zamto suna ƙaruwa ne, saboda ya wofantar, ya wulaƙanta abin da a wurin Allah subhanahu wa ta'ala mai girma ne. Wallahu ta'ala a'lam. Yana daga cikin abin da malamai suka ce ayyuka a cikin waɗannan kwanaki 10 da za mu fuskanta in Allah ya kai mu nan da lokaci kaɗan, jibi za su fara lissafi. Ayyuka a cikin waɗannan kwanaki suna da falala, suna da alkhairi, suna da lada, suna da romo. To mutum yana da kyau ya fifita raya su yinin da dare. Falalar ba ta keɓantu ne kawai a yini ba, a'a, har da dararen da ke ciki. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata ya ce mun kasance idan dare ya yi mukan umarci iyalanmu a goman ƙarshe, a goman farko na watan Zulhajji, su daina kashe fitillu da ke gidajensu, ma'ana su raya gidajen da ibadu, sallar dare, karatun Alkur'ani da abubuwa suke waɗanda suke na ayyukan alkhairi. Yana daga cikin abubuwan da mutane ya kamata musulmi ya kazalika su fahimta cewa waɗannan kwanaki 10 da za mu shiga akwai ayyuka na addinin musulunci sosai waɗanda suka tattaru a cikin waɗannan 10 wanda ba ka samun su a wasu 10 waɗanda ba su ba. Kamar misali a cikin waɗannan 10 da za mu shiga akwai ranaku waɗanda suke masu girma a addinin musulunci. Rana ta farko ita ce rana wacce daga ita ne ake ɗaura niyya na aikin hajji, ita ce yawmut tarwiya, 8 ga watan Zulhajji. Sannan akwai rana ta tara wanda ita ce rana wacce take mafi girma a cikin wannan wata, shine rana Arfa, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da labari a hadisi cewa ranan Arfa Ubangiji subhanahu wataala yubahi bi ibadihi mala'ikatahu. Ubangiji subhanahu wata'ala yana alfahari ya tara mala'ikun shi yana cewa ku duba bayina sun zo sun taru ba don komai ba sai dan bauta gare ni. Ushidukum anni qad ghafartu lahum, ina shaida muku cewa na gafarta musu a wannan rana. Wanda a wannan rana akwai waɗanda a cikin musulmin duniya sun je aikin hajji suna filin Arfa, wannan mausimul azim, ko waɗanda kuma Allah bai hore musu ba suna gida, sai aka shar'anta musu su ma to kada a bar su a baya. Ga wani aiki wanda yake mai matsayi mai girma shine su yi azumi a wannan ranar, su yawaita ayyukan alkhairi, su karanta Alkur'ani, su yi umarni da kyakkyawa, su yi hani da mummuna, duk wani aikin alkhairi, sadaka, ziyara, sada zumunci. Idan sun yi ko da ba sa can wajen, insha Allah za su samu wani kaso na wannan lada da waɗancan bayan Allah za su samu, sai zamto sun yi musharaka wasu babuka kenan. Kazalika wannan rana ta Arfa kuma rana ce wacce Ubangiji subhanahu wataala ya tabbata babu wata rana cikin ranakun duniya da Allah yake saukar da alkhairai da albarka, yake kankare zunubai, yake yanta bayi irin wannan ranar. Rana ce wacce take mai girma. Sannan a cikin wannan kwanaki 10 kuma ake samun yawmul hajjil akbar, shine ranar Idi, ma'ana ranar 10 ga wata kenan, wanda washe garin shi shine yawmul qar, rana da ake kira yawmul qar. Suna ce mishi yawmul qar saboda waɗanda suka je aikin hajji a lokacin nan sun je sun yi tawaful ifada, Bayan sun yi jifa kenan Jamratul Kubra, za su dawo zaman Mina su zauna a zama na farko ranar 11 ga wata, sai yawmul thani ashar yawmun nafar al-awwal, yawmul thalith ashar yawmun nafar al-thani, wanda za a je a yi jifa jamratul jamrori guda uku kenan, al-kubra wal wusta was sughra, wanda duk za a yi su. Wallahu ta'ala a'lam. Da haka a cikin kuma ayyuka da ake da su masu girma a waɗannan kwanaki guda 10, kazalika akwai al-udhiya, wanda shi ma hukuncin shi yana nan gaba in Allah yadda za mu yi bayanin shi nan gaba kaɗan Allah yadda. Yana daga cikin ayyukan da ake da su a waɗannan kwanaki kuma kazalika yawaita azumummuka da ake yi, wanda waɗannan azumummuka da ake yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana azamtar waɗannan. Jiya mun biya hadisi na Aisha wanda ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance yana azamtan kwanaki 10 nan a jere gabaki ɗaya ba, amma ya zo a sunna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba mu tadribat na yanda ya kamata mutum ya azumi na nafila. Ahabbu siyamu ila Allah subhanahu wa ta'ala siyami Dawud alaihi salam, kana yasumu yawman wa yuftiru yawma. Nabi Dawud alaihi salam ya kasance sunna azumin da ya ɗauka a rayuwar shi lokacin rayuwar shi ne yakan yi azumi yau, gobe ya aji, gobe jibi yayi, gata ya aji. Haka in mutum yayi wannan yayi kyau. Haka kuma babu laifi kamar yadda wasu daga yawa daga cikin malamai suke kawo, in mutum ya jero azumin na a jere shi ma yayi. Cikin magabata akwai waɗanda sun karhanta mutum ya jero 1 ga wata har zuwa 9 ga wata a jere. Cikinsu akwai Aliyu bin Abi Talibin radiyallahu anhu. Sannan cikin magabata akwai waɗanda suna ganin babu laifi in mutum yayi, innama huwa bal huwa amrun mustahab, innama huwa amrun mustahab ay yasuma al-insanu min awwal ash-shahr ila at-tis' aw ila at-tasi'. Mutum ya azumci tun daga 1 ga wata zuwa 9 ga wata a jere, suna ganin cikin su akwai Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda. Malamai sun tattauna dangane da abin da ya shafi azumi a waɗannan kwanaki guda 9 waɗanda za mu shige su an ce yau 1 ga watan Zulhajji. Shin idan mutum ana bin shi azumi a watan Ramadana, mace ce wacce ta sha azumi ko kuma mutum wanda ya samu kanshi cikin hali wanda aya ta faɗi a cikin suratul Baqara, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar wa 'alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa masahabban shi cewa duk wanda ya samu kanshi cikin hali na kunci ko rashin lafiya ko tafiya ko mace mai jini ko abin da ya kama da haka, ya ajiye azumi ran da ya samu lafiya ko ba tafiya akan shi, babu laifi ya rama waɗannan azuzumuka adadin wanda ake mishi. Shin idan ana bin mutum azumi zai iya ramawa da niyya guda biyu a waɗannan kwanaki da za mu shiga? Malamai sun yi saɓani, wasu sun ce ba zai haɗa niyoyin ba saboda ayyuka ne waɗanda suka sun sha bamban, a inda wasu suka ce babu laifi in ya haɗa niyya ya ce yana rama azumi ne wanda ake bin shi na Ramadana, sannan kuma da niyyar yana raya waɗannan yinoni waɗanda ake ambato su cewa suna da albarka da alkhairi, don ya zamto ya shiga cikin falala da kuma lada wanda yake mai girma. Taba'an wallahu alam, duk wanda mutum ya yayi, amma dai mu sani cewa addinin musulunci abin da yake mai girma yana da kyau ka dinga ba shi girman shi, ya zama ka ba shi girman shi sosai. Kenan in mun fahimta a magana farko waɗanda suka yi, idan mutum ana bin shi azumi sai waɗannan kwanaki suka zo masu tsada, to abin da mutum ya dace yi shine ya azumce su ba da niyya ta yana rama wani azumi ne wanda da ake bin shi ba, a'a zai azumce su a matsayin azumi wanda yake mai zaman kanshi, daga baya in ya so sai ya rama. Duk wanda mutum ya yi fil amri sa'a insha Allah. Yana daga cikin abubuwan da ake so mutum ya kula ya sani shine macen da azumi take so ta raya waɗannan kwanaki da azumi sai ya zamto cewa sun zo mata a cikin yanayi na jini, to ba wai za ta rama ba ne a bayan goman nan ta wuce, ma'ana kwanaki 9 in sun wuce ba a binta da ta rama, kamar yayi daidai da ranar Arfa. Macen da ta saba samun kanta cikin yanayi na yin jini, ma'ana ta samu kanta yin jini yau 9 ga wata, sai kuma ta samu kanta tana tsakiyar jini, ko kuma yau jini ya zo mata, ko kuma tana sa ran yau jini zai ɗauke, amma kuma gashi an riga an shigo yini bata samu kanta cikin azumi ba. Inna Allah yanzuru ila qulubikum, Ubangiji yana kallon zuciyarku. In tana da niyya mai kyau, Allah ya san cewa da a ce lafiyanta kalau za ta yi wannan azumi, insha Allah za ta samu lada gwargwadon niyyarta, wallahu a'lam. Da haka ba a rama ranar misali azumi na Arfa, ba a rama shi ga wanda bai samu damar yi ba ya ce to bara bayan sallah da a'a, ba a ramawa. Shi rana ce wacce take ita wannan rana ita ake so mutum ya kula da ita yayi, wallahu a'lam. Yana daga ciki kuma mun yi bayani kazalika a jiya cewa waɗannan kwanaki da za mu fuskanta suna daga cikin zantuka da malamai suka yi wanda suke cewa da Allah yake cewa bismillahir rahmanir rahim wal fajri wa layalin ashrin wash shaf'i wal watri. Layalin ashir daga cikin malamai magabata cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka biyo bayan su, akwai waɗanda suka fassara waɗannan layalin ashirin suka ce su ne Ashru Dhulhijja, su ne kwanaki 10 na Zulhijja. Wasu kuma suka ce a'a, na Ramadana ake nufi. Wallahu alam bi sihhati dhalik. Yana daga ciki abubuwan da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗi dangane da abubuwan da za mu fuskanta cikin waɗannan kwanaki 10 masu albarka, masu tsada. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa: liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha wa at'imul ba'is al-faqir. Sannan waɗannan kwanaki guda 10, wasu daga cikin malaman tafsiri kazalika sun ce su ake kira al-ayyam al-ma'lumat. Waɗannan su ne al-ayyam al-ma'lumat, wallahu ta'ala a'lam. Sannan yana daga cikin bayani da malamai suke yi dangane da waɗannan kwanaki 10 da za mu shiga, da Allah yake cewa alhajju ashhurun ma'lumat. Wannan al-ashhurun ma'lumat suna farawa daga Shawwal, Dhulqa'ada wa ashru Dhulhijja. Shawwal, Dhulqa'ada wa ashru Dhulhijja. Lokacin da aka ce an yi tsayuwa Arfa, kusan aikin hajji ya riga ya tabbata, abin da ya saura ba mai yawa ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa alhajju Arafa, yani ka annahu yaqulu mal hajju illa alwuqufu bi Arafa. Yana daga cikin abubuwa kazalika waɗanda musulunci ya yi kira ga al'ummar musulmi su kula da shi a waɗannan kwanaki shine, a cikin waɗannan kwanaki kada mu manta akwai rana wacce take ita ce ranar Arfa. Wannan ranar Arfa din, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sunnanta yin azumi ga wanda bai je aikin hajji ba, kamar yadda muka ɗauko bayani. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ranar Arfa ɗin nan kuma ya tabbata a hadisai, kamar yadda ya tabbata cikin Sahih Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wannan rana ta Arfa ita ce a rana da aka saukan mai da ayar take cewa: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. A rana aka tabbatar da cewa addinin musulunci radi akmaltu lakum dinakum wa wannan ba yana nufin kuma babu wata aya da ta sauka a bayan wannan ba. Akwai ayoyi da suka sauka, amma ahkam diniya, ahkam ash-shawa'i, Ubangiji subhanahu wataala ya tattara su, sun gama kammala, an gama saukar da su. Sai dai akwai wasu ayoyi waɗanda suka sauka, kamar yadda malaman ulumul Qur'an suka kawo, waɗanda suka yi rubuce-rubuce akan abin da ya shafi awwalu ma nazala wa akhiru ma nazala. Yana daga ciki kazalika wannan kwanaki 10 a cikinsu ne za mu samu yawmun nahar, ranar layya, wanda layya ɗin nan ga wanda yake aikin hajji zai yi hadaya, wanda yake gida kuma zai yi abin da ake kira al'udhiyatu, wanda duk za mu bayani insha Allah nan gaba kaɗan su ma dangane da abin da ya shafi hukunce-hukunce waɗanda suke da alaƙa da su. Yana daga ciki kazalika ayyuka a waɗannan goman da za mu yi, mu kula da su sosai, saboda ayyuka a waɗannan 10 ɗin suna da tsada, suna da matuƙar muhimmanci sosai mutum ya kula. Akan ninninka mai ladaddaki na ayyukan da yake aikatawa a cikin su. Kazalika idan mutum ya aikata abin da yake na sabo kuma, wannan shi ma ana ninkawa. Yana daga ciki Sheikh Muhammad ibn Salih al-Munajjid a cikin ɗaya daga cikin littattafan shi yana cewa kana salafu salihu rahimahumullahu yahrisuna ashadda al-hirsi alal ijtihad fi hadhihi al-ashr bi anwa'i at-ta'at. Magabatanmu sun kasance suna yin dagewa sosai lokacin da aka ce an shiga waɗannan 10, suna dagewa matuƙar dagewa wajen ganin sun dage da ayyuka waɗanda suke na ɗa'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kanu yu'azzimunaha ghayata ta'zim, sun kasance suna girmama waɗannan kwanaki matuƙar girmamawa. Da haka magabatanmu da su muke koyi, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ula'ika aba'i faji'ni bimithluhum idza jama'atna ya Jarir al-majami'u. Waɗancan su ne salaf naku. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Ya kasance abin da Sa'id ibn Jubair rahimahullahu idza dakhala al-ashru ijtahada ijtihadan shadidan. Sa'id ibn Jubair ya kasance idan goman nan ta shigo yakan dage dagewa wanda yake mai tsanani sosai, hatta ma ya kadu yaqdiru alaihi, har ya zamto irin ibadun da yake ma har ya zamto kamar suna so su fi ƙarfin shi, bai iyawa. Wa kana yahuthu ala al-ibada fi layali al-ashr wa yaqul, ya kasance yakan zaburar da al'umma ya ce su dage wajen ibada a waɗannan 10 ɗin, har ya kasance yana cewa la tutfihu surujakum, kada ku dinga kashe fitilunku na gida.
Layalil ashir, a kwanaki 10 nan da za a shiga. Dare in yayi ku daina kashe fitilu, ma'ana ku bar su a kunne, alama na cewa a farke kuke, kuna ambatan Allah, kuna zikiri, kuna hailala, kuna salati, kuna tasbihi, kuna istighfari, kuna karatun alqur'ani, kuna karantar da alqur'ani, kuna sadaka, duk wani aiki wanda yake na da'a kuna dagewa wajen yin shi. Wa yaqulu Abu Uthman al-Hindi rahimahullahu ta'ala: kanu yu'azzimuna thalathu asharatin, sun kasance suna girmama goma guda uku. Al-ashr al-akhir min Ramadan, goman ƙarshe na watan Ramadan, wal ashr al-awwal min Dhul-Hijja, da kuma goma na farko na watan Dhul-Hijja, wal ashr al-awwal min Muharram, da kuma goman farko na watan Muharram. Sun kasance magabata suna girmama waɗannan kwanaki 10. Da haka alal muslim ayyubadir, yana da kyau ga musulmi dai inda yake dage ya zamto yana rige-rige ila gtinami hadhihi al-ashr, wajen ribatan waɗannan kwanaki 10 waɗanda suke masu tsada. Al-ayyam wal layali, kwanakin da yinin su da dararen su, fit ta'abbud, wajen bautawa Allah, wal a'malu salihah, da kuma aikata ayyuka na ƙwarai, wa ta'mirul awqat, ya zamto lokutan shi da yake da su a waɗannan kwanaki 10 ya sanya ayyuka na da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya nisanci ayyuka na saban Allah a cikin su, wal qurbat, da kuma duk wani abu wanda yake kusan neman kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yana daga cikin abin da malam yake bayani a cikin littafin ne, yake cewa yana da kyau musulmi ya kula, kada ya zamto cikin waɗanda za a same su goma nan ta zo ta wuce shi bai ma damu ba, bai ma san an yi wata goma ba, bai san wani abu ya faru wai cewa wani abu mai muhimmanci. A wannan kuskure ne sosai. Kada kana musulmi a samu ka samu kanka cikin waɗanda ba sa damuwa da irin wannan abu in ya zo. Babu kyau irin wannan a addinin musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mafificin aiki a wannan kwanaki 10 shine alhajjul mabrur, mutum ya aikin hajji wanda yake karɓaɓɓe ga wanda Allah ya hore musu su je aikin hajji. Manzo Allah ya ce alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna, wanda ya aikin hajji karɓaɓɓe to ba shi da wani sakamako da yake da shi a wurin Allah sama da a bashi aljanna kawai, inda ya yi aikin hajji ya zamto karɓaɓɓe ne. Yana daga ciki abubuwan da ake buƙata mutum ya yawaita yi a cikin waɗannan kwanaki zikrullahi subhanahu wa ta'ala, ya yawaita ambatan Allah subhanahu wa ta'ala a cikin waɗannan goma. Ya ayyuhal ladhina amanu udhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Yana da kyau mutum ya yawaita wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Yana da kyau mutum ya yawaita kabarbari. Wannan kabarbari din, kabarbari at-takbirat wat-tahlilat wat-tahmidat wa at-tasbihat, yana da kyau mutum ya kula da su, ya yawaita yin su a cikin waɗannan goma, domin ayyuka ne waɗanda suke suna da lada sosai. Ya zo a hadisai waɗanda suke masu ɗimbin yawa wanda za mu yi bayanin su insha Allahu a taƙaice su ma. Babu laifi mutum ya kula da cewa a jiya mun yi bayani cewa akwai kabarbari da ake so mutum ya yi a waɗannan kwanaki 10 da za a shiga, waɗanda suke duk lokacin da mutum ya tuna ya yawaita yin waɗannan kabarbarin. Akwai kuma waɗanda za su biyo baya ne su daga lokacin da aka ce an yi sallar idi, waɗanda ake yin su uqaibas salawat a bayan salloli na farilla da ake tsawon kwanaki da ake kiransu ayyamut tashriq. Yana daga cikin ayyuka kazalika da mutum ya kamata ya kula da su a cikin waɗannan kwanaki da za mu shiga, irin abubuwan da magabata suka kasance a cikinsu. Kamar ya tabbata cewa Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, sahabi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da Abu Huraira, sahabi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sun kasance yukhrijani ila suqi, sukan fita zuwa kasuwa a irin waɗannan kwanaki. Idan sun zo yukabbirani, su dinga yin kabarbari a kasuwa, wa yukabbiru nas bi takbirihima, sai ka mutane su ma sun ci gaba da yin kabarbari da kabbarar da suke. Kafin ka ce mene sai ka ji kasuwar gaba ɗaya ta ɗinki, gaba ɗaya mutane suna ta kabarbari a irin waɗannan kwanaki na goma. Wa yaqulu Maimun bin Mihran radiyallahu rahimahullah, Maimun bin Mihran yana cewa, Allah ya ji kanshi, min tabi'in, yana daga cikin magabata shi ma, adraktu nasu annahum la yukabbiruna fil ashr, ya ce na iski mutane a zamanin rayuwata a wannan goma in sun zo goman ƙarshe zan isko cewa mutane haka ne, inda aka ce goman nan sun zo haka suna yawaita kabarbari a ciki. Laitana naf'alu mithla ma fa'alu, ina ma a ce muna aikata irin yadda suke aikata su ma. Me yi mutum ya yawaita kabarbari a waɗannan kwanakin? Kada ka ɗauka wani abu ne wanda in kayi za a ce kaga sabon salo ko ƙaƙale ko kada ka damu da wannan. Addini haka yake, in dai za ka yi da'a ga Allah za a zage ka, za a ci mutuncinka, amma kada ka manta Allah subhanahu wa ta'ala ba a bar shi ba, manzan Allah da manzannin Allah ba a bar su ba. An musu kage, an jingina musu ƙarya. Allah subhanahu wa ta'ala an jingina mai mata, ya ce ban da mata, aka ce kana da ita, ya ce ban da ɗa, aka ce kana da ɗa. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akmalun nasi khalqan wa khulqan, Sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam majnun, sha'ir, kadhabun ashir. Amma duka Ubangiji subhanahu wataala ya wanke shi, kuma mu shaidu ne akan haka. Nun wal qalami wama yasturuna ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. Allah ya ce wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Yana da kyau mutum kuma kazalika ya sani cewa kabarbari da ake yi ɗin nan alamu ne na nasara da musulmi suke samu a rayuwarsu. Ya tabbata a tarihin musulunci kabbara tana daga cikin abin da ke kawo musulmi nasara a rayuwarsu. Lokacin da aka yi yaƙin Badar, musulmi suna ta kabarbari, ya taimaka musu sosai wajen abin nan. Wanda yake rayuwa a jihar Kaduna, lokacin da aka yi yaƙi na shari'a, ya shaida cewa kabbara tana da tasiri, musamman wanda suka zauna a hayar gasa. Kabarbari sun yi tasiri ta yadda ya zamto cewa wasu daga cikin waɗanda ba mu ba sun shaida sun hango abubuwa suna sauka daga sama. Wallahu a'lam. Allahu qadirun ala zalik. Ubangiji mai iko ne ya aikata abin da yake fiye da haka subhanahu wa ta'ala. Ina ma a ce musulmi suna kan wa Allah istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqan. Inda musulmi za su tsaya kan tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya rauna ajabal ujab, da sun ga abubuwa waɗanda suke na ban mamaki sosai, saboda da'a ga Allah tana janyo wa mutane alkhairai waɗanda suke ba su san su ba, masu tarin yawa. Allah ya samu dace. Yana daga cikin kazalika abubuwan da ake so musulmi ya fahimta a waɗannan 10 da za mu shiga shine wannan takbirat da ake magana sun kasu gida biyu, kamar yadda malamai suka ce akwai al-mutlaq wal muqayyad. Wanda yake mutlaq shine wanda mutum zai yi tun daga 1 ga wata har zuwa kuma a ce 9 ga wata. Mutum zai yi kabara duk sanda ya tuna, sawa'un da rana ne, da safe ne, da daddare ne, a kasuwa yake, a ina, zai ce subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kabarbari mutlaq wannan a saka yake. Akwai wanda yake kuma muqayyad. Wannan wanda yake mutlaq ɗin nan malamai sun yi bayani akan shi kamar yadda muka bayani. Waɗannan shine fi jami'i ayyamil ashr, waɗannan zai za a yi su ne a dukkanin kwanaki guda 10. Wa yantahi ma'a akhir yawmin min ayyamit tashrik, yana karewa a daidai rana da ayyamut tashrik yake karewa. Ayyamut tashrik su ne kwanaki na 11 da 12 da 13 ga watan Zulhajji da za mu shiga insha Allah. Sannan kazalika wa yakunu fi jami'il awqat, ana yin shi ne shi a kowane lokaci, ba a ware wani lokaci a ce za a yi daga ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 3 ba za a ƙara yi ba sai a'a, shi za ka yi shi ko da yaushe. In mutum ya tuna zai ci gaba da yi, in mutum ya tuna zai ci gaba da yi. Wa fi kulli mawdi'in yajuzu fihi dhikrullah, duk wani waje wanda babu laifin an ambaci Allah ko sunan Allah a wajen, babu laifin an yi. Yajharu bi dhalika almuslim bi raf'i sautihi, musulmi zai yi wannan yana mai bayyana sautin shi, zai daga sautin shi gwargwadon yadda ba zai damu wani ba ko ya cutar da wani wanda yake gefen shi. Qala Allah ta'ala, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa wa yadhkuru isma Allah fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗi wannan yana magana cewa suna masu ambatan Allah subhanahu wa ta'ala dangane da abin da Ubangiji ya azurta su da shi min bahimatil an'am, na daga dabbobi waɗanda suke na ni'ima. At-takbirul muqayyad uqayb as-salawat, shi kuma wanda yake bayan salloli ake yin shi, ga bayanin shi a taƙaice yadda yake. As-salawatul maktuba, salloli waɗanda suke khamsu salawat alladhi katabaha Allah subhanahu wa ta'ala ala ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta su ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Malamai suka ce yabda'u min fajr yawm Arafa, yana farawa daga fajr yawm Arafa, sallata asbahi na rana Arfa, sallata asbahi na rana Arfa li ghairil Hajj, ga wanda bai je aikin hajji ba. Walil Hajj min zuhri yawmin nahri, amma ga wanda ya je aikin hajji shi yana fara daga sallah azahar ne a ranan layya, a ranan layya. Wa yantahi ba'da asri thalith ayyamil at-tashrik, yana karewa a bayan an yi sallar la'asar a 13 ga watan Zulhajji, shine cikon rana ta ƙarshe ta ayyamut tashrik. So mun sallar magariba da za a yi ta ba a rana ta 13 za a yi ta ba, galibi ana yin ta ne kenan a lissafin rana ta 14, saboda sallar magariba ana yin ta ne a ka'ida a dare. Dare kuma alama ne na cewa lissafi ya shiga gobe, saboda dare yana riga yini zuwa. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala a babin abin da yake magana akan azumi ya ce thumma atimmu siyam ila layli. To ka gani muna shan ruwa ne kuma a lokacin da za mu sha ruwa ba mu riga mun yi sallar magariba ba. Idan kai sallar magariba kuma ka kenan ka yi ta min al-laili aw fil laili li'annaka aftarta qabla salati al-maghrib, domin ka riga ma ka sha ruwa kafin wannan sallah ta magariba. Wallahu ta'ala a'lam. Abubuwa da dama waɗanda suke sun tabbata Daga cikin magabata. Yana da kyau mu kula da su, mu dinga bibitan su, muna bibitan malamai suna ƙara mana haske dangane da waɗannan hukunce-hukunce na waɗannan ababe waɗanda suke da munasaba da addinin Musulunci. Kada musulmi ya zauna ko da yaushe jahili, ko kuma ya zauna jahilci ya zamto yana kashe shi. Babban abin da ke kashe al'umma, babban abin da ke kashe ƙasa shine jahilci. Duk ƙasa ta duniya alamar nasararta, alamar ci gabanta shine ilimi. Duk ƙasar da take wasa da ilimi, ta mai da ilimi koma baya, ta mai da ilimi bata damu da shi ba, ta ba da gurɓataccen ilimi, shi ke sanyawa a haifar da abubuwa a matsaloli waɗanda suke ko'ina. Ya zamto cewa a likitoci a asibiti waɗanda aka haifar shine likitoci waɗanda satan ansa suke lokacin da za su yi jarabawa. Don haka an sun je, lafiyar wanda aka kawo masa asibiti bata dame su ba. Abinda za su iya shine su abin da ya samu, in ma mutuwa ya bai dame su ba. In injiniya ne wanda zai yi gini, bai damu ba, zai iya yin lissafin ginin ba daidai ba saboda ilimin da ya samu gurɓatacce ne, bai damu ba ko bayan shekara 10 ginin ya rushe bai damu ba. 'Yan siyasa ko abin da ya kama da haka, an ba su ilimi wanda yake akwai guba a ciki, sun sha irin wannan ilimin, sun je sun fara aiki, lokacin da tasirin guban zai yi aiki ba za mu sani ba. To lallai wajibi ne duk ƙasa wacce take so ta ci gaba, harka abin da ya shafi ilimin ta kula da shi sosai. Ya zamto ana ba da qualitative education, ilimin ya zamto ana ba da shi tsaftatacce. In ya zamto cewa ɗaliban da ake yayewa a kowane fage, a kowane field, in dai har ya zamto cewa ilimin da ake bayarwa ilimi ne ingantacce, insha Allah za a samu yabanya wacce take mai kyau, wallahu a'lam. Yana da kyau kazalika mutum ya kula wajen abin da ya shafi azumi. In yana cikin waɗanda Allah ya ba su ƙarfin jiki da ƙarfin lafiya da lafiya, bai cikin waɗanda ciwuruka na zamani suka danne su, ya yi ƙoƙari wajen ribatan waɗannan kwanaki da za mu shiga da azumi. Ya tabbata hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa man sama yawman fi sabilillah, duk wanda ya azumi na rana ɗaya kawai fi sabilillahi dan neman yadda Allah, ba'adallahu wajhahu anin nari 70 kharifan, Ubangiji zai nisanta fuskar shi ga barin wuta 70 kharifan, na tazara na kharif 70. Kaga wannan idan mutum ya yi so 5 ko so 6 ko so 7 ko ya yi aiki da waɗannan kwanaki guda 9 a jere, ka gani ya samu kusan akalla a ce 70 so 7, wanda yake ba da lissafin kharif 700 kenan. To kaga ya yi nesa da wuta sosai. Sannan bugu da ƙari, wancan hadisi da yake magana akan hadisi na rana Arfa, wanda Allah ya taimake shi ya azumi a rana Arfa yana da lada guda biyu, ma'ana yana da riba guda biyu. Ribar da yake da ita shine za a kakkare mai zunubai ne na shekaru guda biyu, shekarar da yake ciki da shekarar da ta wuce a baya. Ɗaya cikin littafi na fatawa na Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, an mai tambaya wacce take da munasaba da abin da ya kama da wani, aka ce mutumin da ya azumi na yawmu Arafa an kankare mai zunubin shekaru 2, wanda ya ƙara, sai ya ƙara azumi kuma a ranar Ashura aka kankare mai shekara 1, shekaru 3 kenan. Idan mutum ya samu shekaru 10 yana wannan a rayuwar shi, ko shekara 15, ana kankare mai zunuban baya da na gaba, baya da na gaba, baya da na gaba da wanda yake ciki, ana ta kankare mai. Za a kai lokacin da kenan bawa zai wayi gari an gama kankare mai shekarun baya daga balagan shi zuwa inda yake yanzu. Sai aka tambayi malam, to yanzu in yi azumin wace shekara za a kankare a baya kenan, tunda ya riga ya yi so 5, so 10, so 20 an kankare. Sai ce yanzu sai ya zama a madadin a kankare a baya ba abin da za a kankare, sai zamto yanzu lada za a dinga ɗaura mai shekarun da bai riga ya riske su ba, ladan shi har ya riga ya kai. Kaga ma ajmalu zalik. Yana da kyau musulmi ya gane ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Yana da kyau musulmi ya kula, akwai ayyuka da dama waɗanda musulunci ya zo mai da su na garaɓasa. Da haka a ranar Arfa azuminta ga wanda bai je aikin hajji ba sunna ce wacce take manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta ta. Manzon Allah hadisi yana cewa siyamu yawmi Arafa ahtasibu ala Allah subhanahu wa ta'ala an yukaffira as-sana allati qablahu was-sana allati ba'dahu. Ina sa rai wanda ya azumi a ranar Arfa wanda bai je aikin hajji ba kenan. Mun yi bayani dangane da abin da ya shafi sabanin malamai. Wasu suna ganin in mutum yana da ƙarfi da lafiya, isasshiyar lafiya, ko da ya je aikin hajji a ranar Arfa in dai lafiyayye ne, wasu na ganin babu laifi in yayi azumi. Amma an fi so mutum ya ajiye azumi a wannan ranar dan sunnan manzon Allah lokacin da ya aikin hajji shi bai yi ba, bai yi azumi ba a ranar. Wasu daga cikin sahabbai sun yi tsammanin manzon Allah yana azumi a wannan rana. Ɗaya daga cikin matan manzon Allah ta aika mai da abu, a ya fito a gaban jama'a aka ga ya ɗaga ya sha. Wannan ya tabbatar musu da cewa manzon Allah bai yi azumi ba. Inda ana maganan ƙarfi ne, wasu suke ganin cewa manzon Allah ya fi kowa ƙarfi, amma ana so ne khairul hadi hadi nabi sallallahu alaihi wasallam. Yana da kyau kazalika mu kula da Aikin alkhairi in ya zo irin wannan, kakkabar iyalinka ko abokananka da abokanan arziki da makota a baya. Duk wani wanda ka sani mutumin alkhairi ne, babu laifi ka tuna mai cewa ga wasu kwanaki waɗanda suke masu tsada sun zo, kai ƙoƙari wani ka ribace su. Ana buƙatar mutum ya yawaita ayyuka, abin da ya shafi azumi, abin da ya shafi karatun Qur'ani da ire-iren su. Ma'ana ka tunatar da duk wani wanda ka sani cewa ga wasu kwanaki masu tsada sun zo, wane ka kula, ka sanar da iyalanka, makota a sanar da su, don mu zamto muna raya, muna girmama abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama shi a Qur'ani, ya girmama shi ta hanyar manzon Allah, ta hanyar baki sako na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya zo a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa afdalus salatu ba'da al-fariida as-salatu bil layli. Sallar da tafi kowace sallah falala bayan sallah ta farilla ita ce sallah da bawa yake tashi yayi a cikin dare. Don haka yana da kyau mutum a cikin waɗannan ranaku kazalika ya yawaita sallah cikin dare, sannan mutum ya yawaita istighfari a cikin dare. Sallar dare, Ubangiji ya yabi waɗanda suke sallar dare, kanu qalilan min al-layli ma yahja'una wa bil ashari hum yastaghfiruna tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ya tabbata hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala ila sama'id dunya al-hadith. Da haka a wannan lokaci yana da kyau mutum ya ƙoƙari kullum dare ya tashi, karanci in ba zai iya ba ya tashi ƙarfe 4:30. To daga nan har zuwa asubahi ya raya wannan lokaci, ya yi sallar dare in raka'a biyu, ya ɗauko alkur'ani ya biya, ya istighfari, ya gode wa Allah, ya tahmidi, ya tahlili, ya duk abin da zai yi yana mai neman yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan yana daga cikin abubuwa na ayyukan da'a da ake buƙata mutum ya kula waɗannan kwanaki ga wanda yake da iko shine as-sadaqat, mutum ya yawaita sadaka. Wa anfiqu mimma razaqnakum ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi was-sadaqatu tudfi'u al-khati'atu kama yudfi'u an-naru kama yudfi'u al-ma'u an-nara. Sadaka tana kashe duk wata gobara ta fitintunu da za ta iya riskan bawa irin yadda ruwa yake kashe wuta. Da haka mutum yana da kyau ya kula da sadaka. Manzon Allah wani hadisi kazalika yana cewa sadaqatu burhanun wal qur'anu hujjatun laka wa alayka. Sadaka da kake gani hujja ce da ke nuna imanin bawa, ya cire kuɗi yana son su, amma kuma da haka ibada fi sabilillah. Man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan. Yana daga cikin ayyuka kazalika mutum ya ƙoƙari ya shigar da farin ciki cikin zukatan musulmai duk inda suke a irin waɗannan kwanaki masu albarka. Daga cikin ayyuka kazalika mutum ya kiyaye sallah cikin jam'i a irin waɗannan lokuta waɗanda suke masu tsada. Mun yi magana cewa azumi yana da kyau mutum ya kula da azumi, ya zamto cewa ya yi azumi a waɗannan kwanaki waɗanda suke masu tsada. Kazalika yana daga cikin ayyuka waɗanda ake so mutum ya yi, ya yawaita azumi, ya yawaita ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, at-takbir wat tahmid wat tasbih wal istighfar. Ya zo a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi akthara min 70 marra wa innahu la yughanu ala qalbi wa inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi 100 marra. Ya zo a hadisi wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da wasu su an Shaddad bin Aus radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sayyidul istighfar an yaqula al-abdu Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqani wa khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allah ya faɗi wal mustaghfirina bil ashar, waɗanda suke istighfari a lokacin sahur. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Allahumma astaghfiruka wa atubu ilayka subhanahu wa ta'ala. Yana da kyau mutum ya yawaita tuba kazalika. Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha asa rabbukum ay yukaffira ankum sayyi'atikum. Yana da kyau mutum ya yabi Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar tasbihi da tahmidi. Fa in istakbaru falladhina 'inda rabbika yusabbihuna lahu bil-laili wan-nahari wa hum la yas'amuna yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun. Yani al-mala'ika sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa huwa al-azizul hakim. Ya ayyuhal ladhina amanu dhkuru Allaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Yana da kyau mutum kuma kazalika yawaita abubuwa na ayyukan alkhairi lokacin da ladani yake kiran sallah. Idza sami'tumul mu'adhdhin faqulu mithla ma yaqul.
Yana daga cikin ayyukan alkhairi mutum ya yawaita addu'a waɗannan kwanaki. Lokaci ne mai tsada, mutum ya yawaita addu'a. Kana da yara, ka yawaita yi musu addu'a, Allah ya shirya su, Allah ya sanya albarka a rayuwarsu. Ƙasa wannan da muke ciki, abubuwan da ke lalacewa, abubuwan da suka damu ƙasa, Allah ka sanya komai da ke damu, sanya shi addu'a. Mutum ya yawaita salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah ya ce: "Man salla alaihi salatan wahidatan sallallahu alaihi biha ashara." Wanda ya min salati, Allah zai mai salati 10 a sakamakon salati da yayi. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu ala nabi wa sallimu taslima. Yana da kyau mutum ya yawaita karatun Alqur'ani mai girma a waɗannan kwanaki. Innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yaziduhum min fadlihi innahu ghafurun shakur. Ya ware wasu adadin yara ya karantar da su Alqur'ani, ko da Fatiha ce, ya zamto yana karatun Qur'ani bitadabbur. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Ya haddace Alqur'ani in bai haddace ba, ko kuma ya haddace wani adadi. Kwanaki 10 ne muke da su ko abin da ya kama da haka, ya ware kullum ya haddace aya 2 ko aya 5 gwargwadon ƙarfin kwakwalwar shi da Allah ya bashi. Yana da kyau kuma kazalika mutum ya ɗaura littattafai na tafsirin Alkur'ani, ya muraji'an su, ya muzakaran su, ko kuma ya karantar da wasu a waɗannan kwanaki masu albarka, ya karantar da wasu ya amfana shi ma. Yana da kyau mutum ya yawaita tuba a irin waɗannan kwanakin. Yana da kyau mutum ya daɗa kusanci da iyayen shi da wajen biyayya ga iyayen shi. Anishkurli wa liwalidayka ilayyal masir, birru aba'akum tabirrukum abna'akum, da irin waɗannan nusus waɗanda suka zo. Yana da kyau mutum kazalika ya yawaita sada zumunta a waɗannan kwanaki. Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Ya zamto mutum yana sadaka wa al-aqarib wal jiran wal fuqara wal aitam wal masajid wa ma ila dhalik. Yana da kyau kazalika mutum ya kula da baki da yake ikramu daif. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: la imana liman la yukrim dayfahu, babu imani ga wanda baya girmama bakon shi. Haka aljar, haqqul jar wal jari dhil qurba wal jari al junub, mutum ya kula da makocin shi, sawa'un musulmi ko wanda ba musulmi ba, ya kyautata musu, ya kula da haƙƙin su wajen tsarewa. Yana da kyau kazalika mutum ya inganta makotakan shi, sawa'un a gida ɗaya da ake zaune ko kuma makotaka da suke da shi na gida. Ya yawaita miƙa sallama, gaisuwa tsakanin afshu salama bainakum awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Mutum ya yawaita sallama, idza dakaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Mutum ya ciyar da abinci wa waɗanda suke almasakin wal aitam wal fuqara. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da ya shigo garin Madina, Abdullahi ibn Salam yake cewa, kamar yadda ya zo cikin Muslim, ya ce lokacin awwalu ma dakala nabi sallallahu alaihi wa sallam wa awwalu kalimatin sami'tuhu minhu huwa ayyuhan nas afshu salam wa aqri'u salam wa silu arham wa sallu bil layl wan nas niyam tadkhulu jannata rabbakum bi salam. Da haka yana da kyau mutum ya kula da waɗannan ayyukan. Wa husnul kalam, mutum ya inganta magana, ya zamto kalmomi da lafuzza da ke fitowa da bakin shi zuwa ga sauran mutane lafuzza ne waɗanda suke masu kyau, masu daɗi. Ya yawaita qiyamul laili, sunanur rawatib, salatu duha. Mutum ya yawaita ambatan Allah sabahan wa masa'an, ya dinga ambatan Allah subhanahu wa ta'ala fi kulli ahwal. Yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim da ana li janbihi aw qa'idan aw qa'ima. Mutum ya zamto kafin ya kwanta bacci yana yin tsarki ko ya yi alwala kafin ya kwanta. Wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ghuslul jumu'a, mutum ya tsawai ya zamto ran juma'a yana koyi da sunnan manzon Allah wajen yin wanka kafin ya zo. In ya zo masallaci, in so samu ne ya zo da wuri, ya zauna kusa da limami, ya zauna ya shiru, ya saurari limami. Dukkanin waɗannan subhanahu wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana su. In ya ga wata kafa wacce aka zauna ba a cike ta bai ƙoƙari ya cike ta, ya zamto yana cikin waɗanda suke gyara sahu. A timmu sufufakum, ku dinga cike sahunku. Ya zamto mutum yana saki talaqatul wajhi wat tabassum, mutum ya zamto mai sakin fuska, yana farin ciki ko yana murmushi wa ƴan uwan shi musulmi. Wa tafakkur fi ayatillah, ya zamto mutum yana tafakkuri, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Musulmi dan uwanka ya zama yana cikin wani hali na kakanikayi, na cuta, kai ƙoƙari ka cire shi daga cikin wannan damuwa, ka gusan mai da damuwan shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wanda ya gusan ma da dan uwan shi musulmi damuwa, Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai gusan mai da tashi damuwar.
Yana daga cikin abubuwa da suka kama da haka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa ta'ala, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama'i. Yana da kyau mutum kuma kazalika ya zamto mai sassauƙan hali, ya zamto yana mu'amalantar mutane da hali wanda yake mai sauƙi, ya zamto in yayi fushi yana ƙoƙarin riƙe fushin shi, ya zamto cewa yana cike alkawari, yana cika alkawali in yayi. In mutum bai san me ake kira salatu tauba ba, ya tambayi malamai su mai bayani dangane da ita, ya ƙoƙarin jaraba yin ta, saboda hadisan da suka zo duk da ana cewa ba su inganta ba, amma an ka tattaro turuq din malamai sun ce hadisin ya kai rutba ta hasan. Mutum ya koyi salatu tauba, ya zamto yayi ƙoƙari ko so ɗaya yayi ta a cikin waɗannan kwanaki, ya zamto mutum yana kiyaye alwala, ya zamto mutum yana neman waɗanda suke ga su ba su karatu ba, ba san addini ba, kalma ɗaya kalma biyu yana sanar da su abu na addini wanda zai taimake su a rayuwa. Al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar wa nusratul mazlum wa ma ila dhalik. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan da shi za mu tsaya a nan wajen. Abinda muka biya na daidai muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah muke roƙo ya yafe mana. Insha Allah a karatu na gobe za mu tafi kai tsaye zuwa ga hukunce-hukuncen abin da ya yi alaka da ranar Idi, abin da ya shafi layya da abin da ya kama da haka. Abin da muka biya da daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na'am.